To a cikin shirin namu na yanzu za mu ɗora ne a inda muka tsaya wajen kawo muku rahotanni daga wasu sassan Najeriya da aka gudanar da zanga-zangar nuna korafi kan yanayin tsadar rayuwa da rashin tsaro a ƙasar.
Bayanai daga jihar Nejan Najeriya na nuna cewa kimanin mutane takwas ne suka mutu.
Zanga-zanga an soma ta da sunan limana a sassa daban-daban na jihar Zamfara.
To a yau za mu jingine shirin yanayi da muhalli saboda jerin rahotannin da za mu kawo muku kan wannan zanga-zanga. Sannan za mu buɗe layinmu don ku kira ku bayyana mana ra'ayinku kan yadda wannan zanga-zanga ta wakana a yankunan da kuke. Lambar da za a kira ita ce 202-980-685. Amma kada manta sai an saka alamar ƙari wato plus, sai a saka ɗaya, sai a jero lambar, wato alamar ƙari 1-202-980-6850. To amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
To jama'a, salamu ga labaran duniya. Jami'ai a jihar Bornon Najeriya sun ce mutane 19 ne suka mutu, sannan akalla 20 suka jikkata bayan da wani bam ya tashi a wani shahararren wajen sayar da shayi da yammacin Laraba, wanda shine hari na biyu a 'yan makonnin nan. Jami'an tsaro da na gwamnati sun ce tashin bam ɗin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na dare a ƙauyen Kawuri mai tazarar kilomita 50 daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno, inda jami'ai suka ce an kai waɗanda suka jikkata domin a yi musu magani. Jami'ai sun ce an dasa bam ɗin ne ba, amma ba harin kuna bakin wake ba ne. Babu wata ƙungiyar ta ɗauki alhakin kai harin, amma ƙungiyar Boko Haram da abokiyar hamayyarta, ƙungiyar wato lardin daular ƙungiyar ISWAP, duk sun kasance a Borno. A cewar rahotannin kafafen yaɗa labarai na cikin gida, hukumomin Najeriya na iya aiwatar da dokar hana zirga-zirga da kafa shingayen duba ababen hawa ko kuma matakan hana fita a cikin matakan gaggawa da za a iya ɗauka kan wannan lamari. A yau Alhamis ne Amurka ta tabbatar da musayar fursunoni mai cike da tarihi da Rasha, wanda ya haɗa da sakin ɗan jarida Amurka Evan Gershkovich da Alsu Kurmasheva da tsohon sojan ruwan Amurka Paul Whelan da kuma Vladimir Kara-Murza. Baki ɗayansu Amurka ta tabbatar an saki mutanen 16 da suka haɗa da Jamusawa biyar da aka tsare su ba bisa ka'ida ba da kuma wasu 'yan Rasha bakwai, a madadin wasu 'yan Rasha takwas da ake tsare da su a Amurka da Jamus da Poland da Norway da kuma Slovenia. Wannan dai shine musayar fursunoni mafi girma tsakanin Amurka da Rasha tun bayan yaƙin cacar baka. Musayar ta yau za ta zama ta tarihi. Tun lokacin yaƙin cacar baka ba a sami irin wannan adadin mutanen da aka musayarsu ta wannan hanya ba. Mai ba da shawara kan harkokin tsaron ƙasa Jake Sullivan ya shaida manema labarai a wani tattaunawa. Sullivan ya ce yarjejeniyar ta kuma kasance karo na farko da ƙasashe da ƙawayenta da dama suka yi aiki tare ganin an sako mutanen da ake tsare da su ba bisa ƙa'ida ba. Isra'ila ta faɗi yau Alhamis cewa ta kashe babban hafsan sojin Hamas Muhammad Da'if, wanda ake kyauta zaton shine babban wanda ya shirya kai harin da Hamas ta kai a ranar Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba a garin Khan Yunis na kudancin Gaza a tsakiyar watan Yuli. Ministan tsaro Yoav Gallant ya kira Da'if a matsayin Osama bin Laden na Gaza, yana mai nuni da wanda ya kitsa harin ta'addancin Alka'ida a Amurka a shekarar 2001 wanda ya kashe kusan mutane 3,000. Gallant ya ce kisan Da'if a ranar 13 ga watan Yuli wani muhimmin ci gaba ne a cikin shirin wargaza Hamas a matsayin rundunar soja da hukumar mulki a Gaza da kuma cimma manufofi na wannan yaƙi. Rundunar sojin Isra'ila ta ce cikin wata sanarwa ta fitar, Da'if ya mutu ne bisa wani bincike da aka yi na leƙen asiri, amma ba ta yi ƙarin bayani ba. Isra'ila ta kai masa hari ne a harin da ya kashe akalla mutane 90, amma ba a san makomar Da'if ba. Hamas ba ta tabbatar ba ko musunta mutuwar tasa ba. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙasar Faransa ta nuna goyon bayanta ga shirin ƙasar Morocco na neman cin gashin kanta a yankin yammacin Sahara da ake takaddama a kai, inda ta sauya matsayinta na shekaru da dama wajen saka kanta ga yawan jerin ƙasashen da ke goyon bayan Morocco, yayin da shirin samar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke shiga tsakani ya cije. A wata wasiƙa da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya aike wa Sarki Muhammad na shida, ya kira shirin da Morocco ta gabatar a shekarar 2007 na baiwa yankin wato iyakacin ikon cin gashin kansa ƙarƙashin ikonta don magance rikicin. Wannan sauyi dai Ya yi kace-kace ga ƙungiyar Polisario mai fafutukar samun 'yancin kai, wadda ta shafa shekaru da dama tana ikirarin cewa ita ce halastacce wakiliyar 'yan asalin yankin Sahrawi. Matakin na Morocco dai da wuya ya sauya muhimman ginshiƙin rikicin a yankin, amma zai iya ƙara zurfafa alaƙar Faransa da Morocco, wadda ta daɗe tana zarginta da jan iyakokin ƙasashen Turawan mulkin mallaka da take ganin su ne tushen rikicin. Faransa ta yi ishara a farkon wannan shekarar cewa a shirye take ta saka hannun jari a ayyukan Morocco a yankin da ake takaddama a kai.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, a yankin Niger Delta mai arzikin mai da ke kudu maso kudancin Najeriya, matasa maza da mata ne suka fita kan manyan titunan yankunan don gudanar da zanga-zanga tsadar rayuwa. Inda rahotanni ke cewa an samu jikkata sakamakon buɗe wuta da ake zargin wasu jami'an tsaro sun yi a kan masu zanga-zangar. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kawo yanzu dai za a iya cewar 'yan Najeriya sun kira, musamman na wasu da suka ɗauki nauyin gudanar da zanga-zanga a ƙasar. Wannan zanga-zanga ta gudana a jihar Rivers da ma wasu sassan jihohin yankin Niger Delta, inda ɗaruruwan mutane suka fanzama kan tituna a jihohin shidda da suka hada da jihar Rivers, Bayelsa, Delta, Edo, Akwa Ibom da kuma jihar Cross River. 'Yan zanga-zanga dai na ɗauke ne da kwalaye da ke da rubuce-rubuce da ke cewa "Mun gaji, yunwa ta ishe mu, Bola Tinubu ka sauka ko kuma ka ɗauki matakin da ya kamata akan wannan yanayi."
Okay, they said the protest is holding at Aba Road at a place called Pleasure Park.
Okay.
Yes, but
Wannan tana cewa ne, sunana Madan Ankiyo Lulu, ta ce wannan zanga-zanga ta kasance ta lumana a jihar Rivers, kuma a tsanake muke gudanar da ita a sassan jihar Rivers, babu tashin hankali, kuma an baza ɗimbin jami'an tsaro a cikin ruwa da faɗin jihar ta Rivers. Sai dai kuma mutane da dama na ci gaba da korafi, musamman 'yan zanga-zangar, kan yadda suke korafin cewa jami'an tsaro sun musguna musu da gehen buga musu barkonon tsofuwa.
But I learned some persons harassed by policemen.
Shi ma wani ɗan zanga-zanga a birnin na Fatakwal ya ce.
Port Harcourt is a bit peaceful. We've not heard any gunshots.
Yana cewa ne zanga-zanga ta gudana a birnin Fatakwal da kewaye, babu wani tashin hankali kuma babu wani karar bindiga. Akwai ɗimbin jami'an tsaro na soji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, kuma jami'an tsaron sun riga sun ɗauki matakai bayan raka mu a kan titin Aggrey zuwa fadar gwamnatin jihar ta Rivers, inda kuma gwamnan jihar ta Rivers, Musa Siminalayi Fubara, ya yi mana jawabi tare kuma da jan kunne ga 'yan zanga-zanga kan cewa kada mu lalata dukiyoyin gwamnati da kuma dukiyoyin al'umma. Can ma a jihar Bayelsa bata sauya zane ba, inda aka gudanar da zanga-zanga da kuma kone-kone, wanda bayanai sun nunar cewa an samu jikkata. Ga abin da wata 'yar jihar ke faɗi.
Sunana Joy Emmanuel. Ai da safen nan an fito, mutane sun tashi wai za su yi protest, suna tafiya sun iso wani gurin, wani ƙauyen da ake ce mishi Biobolo, zuwa nan gurin government house. Shine wasu kuma suka taso daga baya da adda da abubuwan fitina iri-iri. Suka fara suka tada da fitina, mutane da yawa suna gudu, sun ji ciwo, wasu sun ji ciwo, wasu kamar an harbe su, amma yawanci an fasa musu kai.
Musa Olatunji Disu shine kwamishinan rundunar 'yan sandan jihar Rivers. Yana cewa ne a cikin bayanan da muka fitar na zanga-zanga a jihar ta Rivers, yayin da shirye-shiryen zanga-zanga ya gudana, wasu na can suna shirin tada hankali. Masu shirya wannan zanga-zangar tuni suka fara samun damuwa bisa la'akari da cewar yau rana ta farko ce zanga-zangar da ake tsammanin za a yi ta kusan kwanaki 10.
While people were planning for genuine protest, there are some that are actually planning for violent protests in Nigeria.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido. To, a jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya, jama'a da dama ne suka fita zanga-zangar, inda bayanai suka yi nuni da cewa har an samu asarar rayuka, kamar yadda za ku ji wani rahoto da Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana daga Minna.
Bayanai daga jihar Nejan Najeriya na nuna cewa kimanin mutane takwas ne suka mutu a zanga-zangar yunwa da tsadar rayuwa da ta ɓarke a ranar Alhamis ɗin nan a sassa daban-daban na Najeriya. Rahotanni daga yankin Suleja dai na nuna cewa jami'an tsaron ne suka yi harbin bindiga ga masu zanga-zangar a cikin garin Suleja da kuma yankin Kaduna Road da ke kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Wani shugaban al'umma a yankin na Suleja da ya buƙaci a saka sunan shi ya ce mutane uku ne jami'an tsaron suka harbe a cikin garin Suleja, yayin da kuma a Kaduna Road aka harbe mutane biyar.
To ana ta wannan rikice-rikicen, suna tsalle-tsallen nan, su kuma suka ga abin da ba zai kai labari, suna sun san Suleja, sai suka fara shoot aside. To a nan suka kashe mutum uku, amma a Kaduna Road yan gareji ne sun tare hanya ne gaba ɗaya ba wucewa, sai da sojoji suka zo suka kashe mutum biyar kuma sannan aka samu hanya.
Yanzu mutum nawa kenan suka mutu?
Takwas. Biyu daga cikin su ma ɗayan cire kuɗi a POS sai ke wani shoot aside kan suka halbe shi.
Na'am, to amma yanzu har yanzu ana zanga-zanga koko dai A can karamar hukumar Tafa ma masu zanga-zangar sun auka sakatariyar karamar hukumar tare da lalata kayan da ke cikinta.
kura? A'a, an komai ya tsaya.
Barista Musa Kallamu daga yankin na Tafa ya ce hatta na'urorin kwamfuta na sashen tara kuɗaɗen haraji a karamar hukumar an tarwatsa su.
Da farko ofis ɗin RO, Revenue Officer, ta nan aka sa aka cuna wuta, secretariat ba Tafa Local Government. Daga nan kuma aka kona shofi bus, aka kona wata golf na finance department, duk wani burglary aka ɓaɓɓalle shi duka, da kuma system ɗinsu na cikin office office, su kwamfuta kwamfuta duk an sassace an ɓaɓɓalle.
Tun da farko dai wasu daga cikin masu zanga-zangar sun ce suna cikin tsananin tsadar rayuwa ne, a saboda haka babu wata makawa illa su fito su nuna ɓacin ransu. A saboda haka suka buƙaci gwamnatin Najeriya da ta dawo da tallafin mai.
Na ce suna Mamad Kabiru daga Suleja Kaduna Road. Mun fito zanga-zanga saboda rashin tsaron da muke ciki da cire tallafin mai da kuma rashin aiki da rashin abinci, tsadan abincin da muka shiga.
Sunana na M Mustapha. Abin da ke faruwa, jama'a suna zanga-zanga a kan na farko dai sun ce supposed to bring back the subsidy kan magana.
Kuna so a dawo da subsidy?
Eh, a dawo da subsidy gaskiya, abin da dai majority views din jama'a ke.
Gwamnatin jihar Neja dai ta ce tana godiya ga wasu al'ummomin jihar da dama da ba su fito wannan zanga-zanga ba, inda aka samu matsaloli kuma suna ci gaba da baiwa jama'a haƙuri. Kwamishiniyar labarai ta jihar Niger, Honorable Binta Mamman, ta tabbatar da mutuwar mutane a yankin na Sulejan. Sai dai ta ce ya zuwa lokacin da muke magana da ita mutane biyu ne suka tabbatar da mutuwarsu a hukumance.
Abin da dama muke gudu kenan, kada a samu irin wannan baraka din har ya zo ga samun ana rasa rayukan mutane.
To duk da dai kuna da adadin wayanda suka mutu yanzu a Sulejan nan?
So far dai information da muka samu, mutane biyu ne dai muke da labarin sun rasa rayukansu.
Kawa lokacin hada wannan rahoto dai babu wani ƙarin bayani daga rundunar 'yan sanda ta jihar Niger. Domin kuwa ƙoƙarin samun kakakin 'yan sandan jihar Wasiu Abiodun ta wayar salula ya ci tura. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha. Daga Neja bari mu nausa zuwa jihar Zamfara, inda ɗazana na tattauna ta wayar tarho da sabon wakilinmu a jihar, Abdulrazak Bello Kaura, wanda ya mun karin bayani kan yadda zanga-zangar ta gudana a birnin Gusau da kewaye.
Zanga-zangar an soma ta da sunan limana a sassa daban-daban na jihar Zamfara, amma a wasu wuraren ta rikide daga baya ta koma kone-kone da kuma fasa a wuraren al'umma, har da jifar gidajen masu wasu manyan mutane, musamman mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello. A misali, a cikin Gusau, birnin jihar Zamfara, masu wannan zanga-zanga sun soma ne daga ainihin wanda ake kira Freedom Square, wato wani wuri na yanci da aka yi masu suna daga bayan nan, wanda aka san da suna Roundabout na Ahmadu Bello. Daga nan suka ɗunguma suka je fadar wasu jihar Zamfara, inda a can farkon zuwan su wani kwamishina mai kula da sha'anin kuma ayyuka, wato implementation, wani da ake kira Honorable Nasir Ibrahim Zurmi, shi ne tare su. Daga nan kuma ya masu jawabi na cewa Su sun karɓa sun sarara su rubuta su tura a gaba. A can kuma a garin Kauran Namoda, wanda shi ne birni na biyu bayan a garin Gusau, an samu irin wannan domin an tare ɗan kasuwa da ke zuwa kasuwar Shinkafi, wadda kasuwa ce da ake ci daga Afirka.
Suwaye suka tare su?
'Yan zanga-zangar da suka tare wannan hanya, suka kunna wuta, aka sa duwatsu da manyan itatuwa aka tare, aka kunna wuta. Jami'an tsaro, 'yan sanda, civil defense da su askarawa na jihar Zamfara da sojoji, an yi dandazo wurin, an yi ta ba su baki domin a buɗe hanya 'yan kasuwa su je kasuwa, suka hana. Kuma gada ce da an riga an gadan kuma ga ruwa a gulbi, ba za a yi tsallakawa ba. Wannan yasa abu ya rikice a kankace kwabo dai kusan wuri biyar an kunna wuta cikin gari, ana ta wannan zanga-zanga.
To, da yake dare ya riga a nan yankin da kake, kamar a wani hali ake ciki a yanzu? Shin abubuwa sun lafa koko dai har yanzu akwai wanda suke nan kan tituna suna zanga-zangar?
Tun da misalin ƙarfe 3 da 'yan mintuna ɗaya inda aka yi dandazo a Freedom Square nan round Bello a cikin garin Gusau da can fara watsi, kowa ya watse, ba kowa, kai ka ce ba ma yi zanga-zanga ba.
Sabon wakilin a jihar Zamfara, Abdulrazak Bello Kaura kenan. To, 'yan Najeriya mazauna nahiyar Turai da yankin Gabas ta Tsakiya waɗanda hankulansu suka karkata kan halin da ake ciki a Najeriya sun bayyana ra'ayi mabambanta dangane da zanga-zangar da aka fara a yau. Daga birnin Bonn na Jamus, ga Ramatu Garba Baba da ƙarin bayani a wani rahoto da ya fara da ra'ayoyin 'yan Najeriya.
A yi haƙuri tun da har gwamnati ta fito ta ce tana so a yi sulhu, a zauna a yi sulhun nan, a bawa gwamnati lokaci.
Bai kamata gwamnati ta zira ido talakawa na kashe junansu ba, talakawa na sace ma junansu dukiyoyi da sauransu ba, ana ma juna ta'addanci.
Ni Maryam ina goyon bayan zanga-zanga, amma ta lumana.
Kawai idan zanga-zanga ita ce mafita, kawai a yi, kar talaka ya haƙura da zanga-zanga a Najeriya har sai an bashi right in shi.
A lot of people are suffering, a lot of people are dying.
To, ra'ayoyi mabambanta daga 'yan Najeriya da ke zaune a sassan Turai zuwa Gabas ta Tsakiya kenan a game da gagarumar zanga-zangar kan matsin rayuwa da aka soma a tarayyar ta Najeriya, a ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki da kuma yawan al'umma nahiyar Afirka. A Faransa, inda ake da ɗimbin 'yan Najeriya, wasunsu dai sun nemi abu sahu a gudanar da zanga-zangar don jan hankalin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Sai dai masarautar Sarkin Hausawan bata amince da buƙatar hakan ba, saboda wasu dalilai da bata kai ga bayyana Muryar Amurka ba. Shi kuwa shugaban 'yan kabilar Igbo kuma jigo a ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna Jamus, Chief Ojodu Ambrose Uche Alphonsus, na ganin halin kuncin da ƙasar ke ciki abu ne da bai kamata a kau da kai ba.
A lot of people are suffering, a lot of people are dying.
Ya ce jama'a na mutuwa, an shiga cikin halin matsi, kuma dole ne a haɗa hannu da gwamnati da talakawa a nemo mafita, ba kamar yadda aka saba kau da kai daga matsalolin ƙasar ba.
We want to change things.
'Yan Najeriya dai da ke bibiyan al'amuran da ke gudana a ƙasar da dama sun yarda cewa matsin rayuwar da jama'a ke fama wani abin tashin hankali ne da aka jima ba a ga irinsa ba.
Sunana Maryam, ɗaliba da ke karantar likitanci a nan ƙasar Cyprus. Mutanen Najeriya suna cikin mawuyacin hali duba da yanayin rashin tsaro, yunwa, tsadar rayuwa, faɗuwar darajar naira da tashin kuɗin man fetur.
Sai dai kuma akwai buƙatar a kai zuciya nesa, in ji ɗalibi Nura Ilyasu Gagarawa da rikicin yaƙin Sudan ya tilasta masa koma karatu a ƙasar Cyprus.
Saboda wani lokaci ita musiba a kwance take, ba a san menene kafin ta taso ake iya controlling ɗinta, amma idan ta riga ta taso to babu wani wanda yake da iko da ita. Ko kwana-kwanan nan ga irin Sudan nan, Sudan sun tsinci kansu a irin wannan yanayin. Mu muna Sudan lokacin, to Sudan yanzu ta riga ta lalace. Yanayin su na baya suke so su koma ma, amma abin ba zai yi ba. Ko da an riga an dakata da fada da me da ake yi a Sudan, nan da shekara 20 ma Sudan ba za ta koma yadda take ba. To ba ma fatan Najeriya ta zama irin wannan. Allah ya dawo da ƙasar mu martabarta.
Da haka ne kuma Dr. Abdulrahman Sani Yakubu, shugaban sashen Hausa na haramin Makka a ƙasar Saudiya, ya ƙara yin kira yana mai cewa 'yan ƙasa su yayyafa zuciya ruwan sanyi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka haɗu da shugabanni masu son kai, masu fifita kansu akan talakawa, kada kai musu bore, kada kai fito na fito da su, haƙƙinka da ke wurinsu To ka roƙi Allah tabaraka ta'ala ya kwatar maka. Ba zanga-zanga za ka yi ba. Da idan ka bi zanga-zanga da aka yi ma a kwanaki-kwanakin nan, tun da ƙasashen Larabawa da zanga-zanga da suka yi, duka sauran abubuwan za ka ga mafi yawa suna haifar da wato yaƙin basasa ne, wanda ba ma fatan haka.